Arja ce daidai da kai, kashi na huɗu. Murmushi Mubashir ya shafa ƙirjin shi yana cewa, "Wallahi Samir, love at first sight, yarinyar tamun ba da wasa ba wallahi." "What? Mubashir, ta yi maka fa kace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk matan musulman da ke cikin birni ba wacce ta maka sai wannan busasshiyar, kuma ma ba musulma ba?" Cewa Samir kamar zai haɗa masa kai da glass tsabar takaici. Murmushi Mubashir ya ce a tausashe, "Ahalul kitab ce Samir, addini na bai haramta min aurenta ba. Kaga ko ba wani abin da ya shafe ni da addininta ko surata, ni dai ina son ta." Samir kanshi da ke barazanar rabewa sakamakon sara masa da yi ya sa shi riƙe kanshi, ya limshe ido, ya kwantar da kujerarsa, shi ma ya kwanta, bai sake ce masa komai ba sai huci yake. Mubashir dariya ya ci gaba da tuƙinsa don ya san ya fusata abokin nasa. Har suka isa Gembu, Samir bai sake yi Mubashir magana ba. Nan fa suka yi ta shiga dangin su Mubashir ɗin. Ana ta gaisuwa sabida ba shi ne zuwansu na farko ba tare. Da yawa sun san Mubashir. Bayan sun gama gaisawa da mutane, suka wuce gidan Gwaggwaji, inda su maman Mubashir ɗin suka sauka. Nan fa gida ya cika da murna, sai nan da nan ake da su. Sallah suka yi, suka ci abinci. Sannan suka zauna ana ta hira, inda Gwaggwaji ta ce, "Mubashiru, wai kai rayuwar gauranta daɗi take maka ne da har yanzu ka kasa tsaida matar aure? Kai ko wani irin baƙin jini ne da kai haka?" Dariya suka sa duka, aiko kamun Mubashir ya bada amsa, Samir ya riga shi da cewa, "Gwaggwaji, ai komai ya zo ƙarshe. Mijin naki ai ya samu mata da zai aura. Yau akan hanyar mu ta zuwa garin nan," ya faɗi yana kallon fuskan aminin nasa da ke masa gargaɗi da idanu. "Au, yau ne ma ya samu matar auren? Kuma akan hanyar zuwa Gyambo?" Gwaggwaji ta yi tambayar tana dariyar jin daɗi. "Ƙwarai Gwaggwaji, ga ta kuma bafulatana irin ki, sai dai ahalul kitabi ce, in ji shi mijin nata," cewar Samir cikin ƙunar rai. Don haka dole ya huce haushin shi yanzu. Mubashir duka ya kai wa Samir ɗin yana faɗin, "Oh no, haba Samir, kai me yasa bakinka bai ajiye magana ne? Komai ne zaka faɗa wa Gwaggwaji tun yanzu? Kai, juyo nan ka sa idonka cikin nawa. Da gaske Kirista ka gani kake son aura kuma? Bafulatana a wannan yankin namu?" Cewar Gwaggwaji cikin haɗa rai. "Gwaggwaji, ba Kirista ba ce, kawai dai." Na ce kawai ɗin gidanku? To wallahi kar ka kuskura ka fara, baka isa ka gurɓata min zuri'a ba wallahi. Kakana na uku ma musulmi ne, to tun wuri ka tsaida abin da ka soma dan ba zai gamu ba. In mata ne idonka bai ganin maka ba, ka ba mu damar zaɓen maka mana, muna da su, cewar Gwaggwaji cikin fushi. Shiru Mubashir yayi yana hararar Samir dan shi ne ya ɓata masa shiri. Ina ranar Gwaggwaji mita ta yi ta yi a kan jikanta ba zai auri Kirista ba, in dai tana raye kuma ta isa. Haka dai aka yi biki, Mubashir na cika yana batsewa. Shi ala dole an masa ba daidai ba. Ko da suka kamo hanya za su dawo Kaduna, suna zuwa garin su Safira, Samir ya taka birki don ya fahimci da gaske aminin nasa na son yarinyar. Juyawa Mubashir yana kallon Samir ɗin baki buɗe. "Ka yi haƙuri abokina, duk abin da zai sa mu kwana guri guda kana jin haushina tabbas abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ka sauka ka je ku gana, zan jira ka, kuma na yi maka alƙawarin tsaya har sai ka cimma burinka," cewar Samir yana murmushi. Jikin Mubashir har rawa yake, ya buɗe murfin mota ya fice da sauri. Dan daman gudun kar Samir ɗin ya yi gulman ya tsaya a gunta ne ya sa bai roƙe shi ya tsaya ba. Bin bayan shi Samir ya yi da kallo na tausayin abokin nashi. Tabbas ya shiga da yawa, sai fatan Allah ya ƙwato shi. Dan shi dai da kuɗi bai ga abin da zai yi da Safira ba. Ko mace mai irin zubinta ba masu ɗan ƙaramin jiki ba. Shi kuwa Mubashir har da ɗan gudunsa ya shige cikin gonakin da za su kai shi cikin rugan. A cikin bukkan da ya fi zaton ita ce cocinsu, da ya ganta zaune tana waƙen Yesu Almasihu cikin zazzaƙan muryarta. Hango shi ta yi aiko cikin fara'a ta tashi ta sa shi ya shigo ciki, wanda ba musu haka ya yi. Ko da ya shiga, ita kaɗai ce zaune a ciki, sai hotunan Jesus ta ko'ina a cikin bukkan sun yi ado da su gwanin burgewa. "Sannu da zuwa," ta ce tana murmushi. "Yawa Safira, ya kike, ya bayan rabuwa?" ya faɗi yana kallon fuskarta. Murmushi ta ce, "Lafiya, ke fa?" "Lafiya, yau baki kai kaya Titi ba ne ko har kin siyar ne? Ya yi mata tambaya yana murmushi. Ban je ba saboda Yohana ya tafi da baffana asibiti can Adamawa. Ba shi da lafiya. Shi yasa ban je kiwo ba, ta faɗi cikin nuna alhini. Sosai ya jajanta mata game da laluran mahaifin nata, nan dai suka ɗan taɓa hira, ya faɗa mata abubuwa game da shi, ita ma haka. Su biyu ne gun mahaifinsu, ita da yayanta Yohana. Babansu malamin cocin garinsu ne, shi yasa yayanta Yohana ke ci gaba da jagorantar cocin, kasancewar baffan nasu bai da lafiya. Sosai Mubashir ya gamsu da bayananta, inda ya ce, "Safira, za ki iya auren musulmi?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh mana, in musulmi ya amince zai da addini na ya bar nashi, zan iya auren shi." Murmushi ya ce, "Babbar magana Safira, mu addininmu bai aminta mana da mu yi haka ba, kuma ke ma ai baki ji na ce ki bar addinin ki ki aure ni ba. A'a, kawai dai na ce za ki iya aure na ina musulmi?" Murmushi ta ce, "Ka bari Yohana ya dawo sai ka zo ka tambaye shi, in ya amince shi kenan." Da wannan shawarar suka yi bankwana, ya bata 200,000 ya ce ta je ta kai wa Yohana can asibitin ya ci gaba da kulawa da baffan. Amsa tai tana masa godiya, ta rako shi ya shiga mota. Samir ya ja suka bar gurin ransa ba daɗi, ya rasa uwar abin da aminin nasa ya gani a jikinta yake santa. Tun daga wannan lokacin Mubashir ya ɗaura aure da hanyar Gyambu. Ko da yaushe yana hanyar zuwa gurin Safira don yana jin rayuwar shi za ta yi tawaye matuƙar ya rasa ta. Duk zuwan da yake yi ba su haɗuwa da Yohana sabida suna asibiti. Sai dai shi kanshi Yohana ya ƙosa ya zo ya zauna da Mubashir ɗin sabida hidimar da yake musu ta yi yawa. Duk zuwan da zai yi ko ya nemi rakiyar Samir baya zuwa, wani uzuri yake kawo masa da zai sa dole ya tafi ya bar shi. "Samir, har zuciyata nake ƙaunar yarinyar nan. Wallahi kai ka san halina, ba wasa nake yi ba. Da gaske nake son ta. Ka taimaka min ka fahimce ni, babu haramci a aurena da ita." Cewar Mubashir cikin damuwa. "Ni fa ba a da nake da santa da kake ba. Kawai dai ni a nawa ganin matan musulmai ai ba ƙarewa suka yi ba da za a ce kana musulmi ka tsallake namu ka je auren wata. Cewar Samir a tausashe. "Na sani Samir, amma zuciyata da za ta fara santa ba ta yi min wannan hangen ba. Don Allah ka sa baki Gwaggwaji ta amince da Safira. Don Allah ka sa baki Gwaggwaji ta amince da Safira. Insha Allahu alkhairi zai haɗa." Ajiyar zuciya Samir ya sauke sannan ya ce, "To, ba abin da za ka roƙa in kasa yi maka, sai dai in ba ni da halin yi maka. Don haka za ni Gyambun wani sati gurin Gwaggwaji in ba ta haƙuri, in har ta amince na san su Abba nasu mai sauƙi ne." Da wannan shawarar suka rabu da Mubashir, godiya yake ta masa. Kamar yadda Samir ya yi alƙawari, haka ce ta faru. Ya je Gyambun gurin Gwaggwaji, inda ta yi murna da zuwan shi sosai. Bayan ya huta ne ya gabatar mata da abin da ke tafe da shi. "Samir, ta ya za a yi wannan kwaɗon da raina da lafiyata in bari cikin zuri'ata? Gaskiya ba zan amince ba. Gwaggwaji ahalul kitabi ce, Allah bai haramta a aure su ba. Hasali ma jansu a jiki za a yi da soyayya shine zai sa su yi sha'awar koma addinin musulunci. Kin ga in haka ta faru, ai an yi jihadi babba, don Allah da manzansa za su yi farin ciki da hakan." Cewar Samir a tausashe. Duk ta inda Gwaggwaji ta ɓullo Samir sai ya toshe. Daga ƙarshe dai ta sako ta amince, ta kira mahaifin Mubashir ɗin ta ba shi umarni ya je ya nema wa Mubashir auren Safira. Ko da Samir yake shaida Mubashir yadda aka yi, ya ji daɗi mara misaltuwa, inda ya ƙosa ya je garin gurin su Safira don ya gana da Yohana kamin Abbansa ya neme shi akan zancen auren. Washe gari Samir ya yi wa Gwaggwaji bankwana ya koma Kaduna. Wannan karan da ya zo ya samu Yohana a gida don an sallame su. Hannu biyu ya karɓi Mubashir, bayan sun gaisa ne suka zauna shi da shi suka fara magana. "Safira ta ce min aurenka take so, sai dai addininmu da al'adunmu sun sha bamban. Kaga abu ne mai matuƙar wahala mu bar ka ka je ka cutar mana da ita a inda ba idonmu, don haka ka yi haƙuri, mu ba za mu iya baka aurenta ba gaskiya." Cewar Yohana yana kallon shi. "Wallahi ba zan cutar da ita ba tunda ina son ta. Ka daure ka bani dama ka gani," cewar Mubashir muryarsa na rawa. "In wata rana ta yi ra'ayin komawa addininka, za ka amince ta koma ne ko ko za ka nuna mata muhimmancin nata addinin?" Yohana ya jefo masa tambaya yana murmushi. Shiru Mubashir ya yi.
Ya kasa bashi amsa, yana ji yana ganin Yohana ya masa iyaka da zuwa gurin Safira. Tun abu yana kamar wasa har dai abu ya zo ya fara ɗaga kowa hankali. Dan Mubashir komaye komi sai an masa sabida ciwon damuwa da ya kwantar da shi, ga hawan jini da ke barazanar taɓa masa ƙwaƙwalwa. Samir duk sanda ya ga Mubashir sai ya yi kuka da idonsa na tausayin shi, yayin da iyaye da 'yan uwan Mubashir ɗin ke ganin bekensa akan halin da ya jefa kanshi akan wacce ba musulma ba.